To kar ka manta, a faɗin Kano local government 44, mazaɓu 484 da muke da su, ba inda Sanata Barau bai ba da muƙami ba, ko kuma bai ba da abinci ba, ko bai ba da abin yi ba.
Ai ana ganin saboda takarar gwamna ce yanzu kuma babu.
Zan gaya maka, Amma alfarma Kano ta Arewa ake ci. Kuma dama ai Allah cewa ya fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamu. Mu mun san Barau, mun san ba yana nema bane ko a mutu ko a rai. Sannan wancan sanatan da ya samu, su waɗanda suke surutu 'yan baki da kunu sun sanya aka ya zama sanata. Duk abocin ni'ima sai an yi masa hasada. Shi wato kurarsa ce ta kuka wajen alheri, wajen yada alherai, wajen bayar da abun duniya ya sa kowa yake kai duka.
To ai ana ganin Ana ganin kamar alherin nasa zai tsaya yanzu dama.
To farko Ismaila, muna yi wa shi mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf maraba da zuwa wannan katafariyar jam'iyya wadda take tashi, take farin jini, take ƙanshin ɗan goma a yau, wadda ake rububinta kakaf a faɗin Najeriya. Kuma in ban manta ba, da kai muke yin hira, so tari na sha faɗar cewar inda Abba zai shigo jam'iyya to shine jagora. Ina jin kai ne zaka ba da wato tarihin abin da nake faɗa tun kafin hakan ta kasance. Saboda haka mu Sanata Barau wato godiya za mu ƙara yi masa a matsayinsa na wanda ake ganin kamar shine fitina a jam'iyyar APC.
Fitina kamar yaya?
Amma fitina mutane suke ganin ita gwamna da yake nema ko a mutu ko a rai yake neman ta. Amma aka wayi gari shine na farko wanda ya fara amsa umarnin shugaban ƙasa da shugabannin jam'iyya na ƙasa cewar akwai wani abu da ake so a yi a jihar Kano na dunƙulewa wanda zai taimaki Najeriya da jihar baki ɗaya. Kuma daɗin shugaba mai ilimi mai fahimta kenan. Ana faɗar wannan ko ranar da aka sa za a karɓi Abban nan, in ka duba ana jibi za a karɓa, ya zo Kano ya fara zama da mu 'yan jam'iyya da ɓangaren Kano ta Arewa waɗanda suka zaɓe shi, ya tattauna, ya fahimtar da su, kuma shi ya fara zuwa wajen wannan taron. Kafin shi Kadimul Islamu ma ya shigo, tuni Sanata Barau Jibrin, saboda karɓar umarni da amincewa da fahimtar me ake so a yi, ya je wajen taron nan, ya zauna da Abba, ya tattauna da shi, sun fahimci juna, kuma ya yi saranda cewar ya yadda haka Allah ya so, kuma Allah yana miƙa mulkinsa dama inda ya so, lokacin da ya so.
Duk wasu suna ganin cewa shi Barau ya yi mubaya'a ne da saranda ɗin saboda tsoron kar a zo ma matakin da in ya nuna bai amince ba, kujerar sanatan da yake da ita ma ya zo ya rasa ta.
To kar ka manta, a faɗin Kano local government 44, mazaɓu 484 da muke da su, ba inda Sanata Barau bai ba da muƙami ba, ko kuma bai ba da abinci ba, ko bai ba da abin yi ba.
Ai ana ganin saboda takarar gwamna ce yanzu kuma babu.
Zan gaya maka, Amma alfarma Kano ta Arewa ake ci. Duk waɗanda suke wannan surutun ba su san ma Barau ba. Mu da za su tuntuɓe mu, mu da tun kafin a shiga siyasa muke tare da shi, domin ni tun yana aiki a gidauniyar jihar Kano, shekara yanzu mun tasawa 40 da sani. Da sun tuntuɓe mu za mu gaya musu Sanata Barau. Ai kaga shi da kansa da aka yi hira da shi ake cewa yaya magana takararka, ana ganin kai ne wanda ba za ka iya janyewa ba. Ai dariya ya ce mutane ba su sanni ba, su nemi waɗanda suka sani. Duk abocin ni'ima sai an yi masa hasada. Shi wato kurarsa ce ta kuka wajen alheri, wajen yada alherai, wajen bayar da abun duniya ya sa kowa yake kai duka.
To ai ana ganin Ana ganin kamar
Kuma dama ai Allah cewa ya fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamu. Mu mun san Barau, mun san ba yana nema bane ko a mutu ko a rai. Sannan wancan sanatan da ya samu, su waɗanda suke surutu 'yan baki da kunu sun sanya aka ya zama sanata. Ni kaina da nake ɗan Kano Central, ɗan Kano Municipal, ai ban taɓa zaɓar Sanata Barau ba ko waccan rep da ya a Tarauni yayi. Amma mutane yawanci ai Annabi ne ya ce kullu zi ni'imatin mahasudin, duk ma'abocin ni'ima sai an yi masa hasada. Shi wato Kurarsa ce ta kuka wajen alheri, wajen yada alherai, wajen bayar da abun duniya ya sa kowa yake kai duka.
To ai ana ganin Ana ganin kamar alherin nasa zai tsaya yanzu, dama kamar zai karkata wajen neman wannan takara ta sanata, tunda ya gwamnan ba zai samu ba. To dama jihar Kano ce ake ganin ta sa ike wannan alheri. To yanzu kuma jihar Kano ba za ta samu ba. Ana ganin jam'iyyar APC ɗungurungun ta kamar nuna ma takara ta mallakawa Abba.
Na fahimce ka. To bari in sauwaƙe maka da masu kallo, a yanzu haka ya ƙaddamar da kwamiti na ba da tallafi wanda local government 44 za a ba mutum 12,000, 20,000 20,000.
Ya kake ganin wannan?
Kaga bai dakatar ba kenan. Kuma har yau ɗin nan, ɗazun nan ma na ga appointment letter ta wasu daga yankin Takai, mutum biyu da ya ba su mukamai. To wannan mutumin da yake ci gaba da ba da mukamai, yake yin empowerment, kuma empowerment ɗin nan da aka ƙaddamar yanzu ake yin su, aƙalla wajen mutum 300,000 ne za su amfana. Wato da sai ya tattara komai nasa ya ajiye, ce tunda babu takarar gwamna na daina. To yanzu ma ya sa ɗan ba.
Ya kake da batun zargin wasu 'yan cikin jam'iyyar APC da suke batun cewa ai Barau ɗin ma ka iya taɗe Abba idan an ma tsayar da Abban? Wannan duk abin da ake kamar lumbu-lumbu ne.
To Barau dattijo ne, in ya ce zai yi abu zai yi, in ya ce ba zai ba ba zai ba. Su mutanen APC sun fi kowa sanin halayensa. Yadda ya karɓi Abban nan, ya karɓe shi zuciya ɗaya. Amma ba za ka hana mutanen da ba su san ina gabas take ba su rinka wutsul-wutsul ɗin su. Ka san su Ganduje yake cewa 'yan baki da kunu, waɗanda suke magana akan abin da ba su sani ba. Ya fito ya ce abubuwa ma da ya dage yake tallafawa mutane yana yi ne saboda APC ba ta da gwamna a Kano, ta faɗi zaɓe. Amma yanzu tunda Allah ya kawo mana gwamna, ya ce ba buƙatar ka zo ka ce za ka yi takara ka raba masa hankali wajen ya riƙa tunanin zai tsaya takara ko za a tsayar da shi ko ba zai tsaya ba saboda ƙalubale. Don haka shi ya jingina takararsa kuma ya ce dukkan mu goyi bayan haka. Kuma gaba ɗaya duk mu ɗin nan magoya bayan Barau, ina so in tabbatar maka muna nan a cikin tsarin nan da ake cewa insha Allah 4 plus 4.
Ya za ka yi da batu da ake cewa ai tun da Ganduje shi ne jagoran ku na APC, kuma shi ya ɗaga hannun Abba da ya dawo cikin wannan jam'iyya? Madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mai gidan Abba kafin ya dawo cikin jam'iyyar ku, ya ce ai tun da Ganduje ya ɗaga hannun Abba, tuni ma ya riga ya faɗi. Shin ba ka ganin kamar ana ganin jam'iyyar ku dama ba ta da wani tasiri da za ta iya yin wani abu a jihar Kano?
To ai hannun Ganduje hannun Kwankwaso ne, domin da hannun Kwankwason aka ɗaga na Ganduje. Kuma idan Ganduje ya ɗaga ba koyi dai da Kwankwaso ba.
Ai wannan ɗaga hannu ai ɗaya ce an yi an sauke kuma.
Idan hannun Kwankwaso ba shi da tasiri, da Gandujen bai zama ba. Ai mu ba mu taɓa canja tuwo suna ba. Kwankwaso mun yadda ko ana so ko ba a so, kowa ya ci gashinsa babu hayaƙi. Kuma ya tasa ake so, kuma ya tasa ake yi, kuma abin da ya yi shi ake yi.
Yanzu
Inda ya ɗauke ƙafa nan aka ɗora. Wannan abun ma da Abba ya da waye koyi? Ai da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kana nufin shi ya sa shi?
A to waye ya ci zaɓe a PDP ya shigo APC? Ita APC kana nufin baƙuwarsu ce?
Ai Kwankwaso ba wani ne Kwankwaso a lokacin a PDP ba wani ne ya tsayar da shi kamar yadda Abba Kwankwaso ya tsayar da shi ba.
Abba ce? Shi kansa Abba, bari in dire maka da amsa.
A lokacin da Kwankwaso ya dawo PDP, lokacin da ya ci mulkinsa na biyu, waye mai gidansa kamar yadda Abba yake da Kwankwaso?
To shi ya tsaye da kansa, shi ya zaɓi kansa kenan. Duk mutanen da suke zaɓe ba mutane ba ne.
Magana ubangida muke yi.
To kana nema me ubangida? Ai tafiya ake akan tsari da shugabanci. Yanzu Ganduje ba shine jagora ba? To ubangidan waye? Amma jagora ne, shugaba ne. Haka Barau da ya zo, abinda ake nufi ubangida, kamar ni yanzu ina aiki da Barau, ya bani mukami, na zama yaronsa ko shine ubangidana. Amma dai abinda nake so in nuna maka, abinda Abba ya yi tarihi ne maimaita kansa, koyi yayi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kana ganin jam'iyyar taku za ta kai gaci?
To in Allah ya yarda, ai Allah ba shi da sabon aiki. Ɗan adam ma da kake gani yanzu wa aka gama halitta, kullum baka ga haɗari ake ba, za ka san za ka fi ka fita, amma baka sanya za ka dawo da ranka ko ba da ranka ba.
To mu karkare da batu na mataimakin gwamna da har a cikin gwamnatin ku, tun da yanzu ka shiga ka wato Abba ya shiga APC.
Ko ba kafa ɗaya. Ya shigo APC.
Gwamnatin ku ta APC ta ce musamman kwamishinan yaɗa labarai Iya maganar mataimakin gwamna ai in shi ne ya ma sauka.
Alhamdulillah.
Shin in mataimakin gwamna kana ganin zai amsa wannan wato batu na kwamishinan? In kuma ya amsa, a cikin ku za a ɗauko mataimaki kenan a cikin jam'iyyar APC?
To wannan sai ka haɗu da kwamishinan yaɗa labarai, sai ka tambaye shi. Tunda ni ma yadda ka gani a social media haka na
To yanzu a ɗauka a san ranka in ya ajiye A san ranka yanzu in a ce mataimakin gwamna ya ajiye, ya kake so a ce a cikin waɗanda suka taho da Abba?
masa albasa. In ni zan ba da shawara, sai in ce a ba Murtala Sule Garo.
Shi kuke goyon baya kenan?
A'a, shi ne jama'iyya kusan fiye da rabi na jama'iyyar APC a jihar Kano, domin shi ne ta nuna ba shi da mukami ga waɗanda aka ba minista. Wani ma an ba shi minista amma jira yake a taimake shi a ba shi wani abu, amma shi ba shi da mukamin komai, amma in ya zo Kano gidansa ka ce gidan zakka.
Ya aka na ji ka faɗi Murtala Sule Garo, duk da wasu suna ganin cewa kamar wato abokan rigima ne ko kuma abokan hamayya ne tsakaninsa da mai gidanka.
Waɗannan 'yan baki da kunu ne. Ai Murtala Sule Garo shine director campaign na Sanata Barau Jibrin, in baka sani ba.